Dalilin da ya sa za a caji wannan cyber security levy din, wai domin kare maka dukiyar taka da ake da kuɗin naka a sanda kake ƙoƙarin yin transfer ka turawa wani wannan kuɗin, kada 'yan yahoo yahoo ko kuma masu fasaha na yanar gizo-gizo da suke shiga su tara kuɗin ko su ɗebe su. Wannan ita ce hikimar gwamnati. Amma ni kuma abin da nake faɗa, wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne. Me yasa? Ai dama ana cazar shi wannan harajin, dama muna kiransa da electronic money transfer levy. In kuma yanzu suka kago wannan, to ya zama multiple taxation, ma'ana na biya haraji har sau biyu. Gwamnati ta sani cewa ci gaba da bujiro da ƙare-ƙaren haraji har abada ba zai gina maka tattalin arziki ba. Ƙarin haraji kunci yake ka wannan, ittifaƙan masana akan abin da suka tafi kenan. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta. Waɗanda ba sa biyan haraji ki shigo da su ko maki, waɗanda suke yin ɗungushe wajen biyan kuɗaɗen harajin gwamnati ki ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka a kansu. Hukumomin da suke tattara miki harajin su tsaya su yi aikin su tsakani da Allah. Gwamnati, duk wata hanya da kuɗaɗen ki suke zirarewa, ki ɗauki matakan da ya kamata a ce kin ɗauka don waɗannan kuɗaɗen su daina zirarewa ta hanyar da bai kamata ba. Wannan abin tabbas yana da matuƙar illa, zai sa a daina kai ajiyar kuɗaɗe banki. Wannan zai sa duk wanda aka ɗora wa wannan kuɗin, to fa idan ɗan kasuwa ne ko mai kamfani ko ta masana'anta, to fa zai ɗora wannan kuɗin ne a farashin kayayyakin da zai kai kasuwa. Kaga kenan tsadar kayayyaki zai ɗada a Najeriya, sai kunci, sai talauci, sai rashin aikin yi.